Assalamu alaikum, za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga mahimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ɗaukacin musulman Najeriya barka da sallah. Muna ɗauke da rahoton sallar Idi wanda mujallar Matashiya TV ta zaga domin kawo muku. Rundunar sojan Najeriya ta bayar da tabbacin bayar da tsaro a ranar 29 ga wata don miƙa mulki ga sabon shugaban ƙasa. 'Yan garkuwa sun yi garkuwa da ɗan gidan ɗan jaridar Rediyo Najeriya a jihar Osun. Kanin labaran kenan, ga cikakkun su tare da ni Yahaya Balafage. A yau muna 1 ga watan Sallah, wato watan Shawwal, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Afrilu shekara ta 2023. Ga labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya. Cikin sanarwar da mataimakawa shugaban ta fannin yaɗa labarai Garba Shehu a cikin wani saƙon barka da sallah da ya fitar, Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yana taya ɗaukacin musulmin ƙasa Najeriya bisa wannan rana ta sallah da aka yi sallar Idin. Ya ce yana mai roƙon al'ummar ƙasar su ci gaba da sanya ƙasa Najeriya wajen addu'o'insu domin samun isasshen tsaro a ƙasar kamar yadda ya taɓa bayyanawa a lokutan baya. Sannan daga ƙarshe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yana mai roƙon Allah ya karɓi ibadun da aka yi a watan Ramadana bayan shan ruwa. A yau 1 ga watan Shawwal aka gudanar da sallar Idi ƙarama a kusan ilahirin duniyar musulmi baki ɗaya. Idan idin an gudanar da hawan sallah idin ƙarama kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Sannan jama'a da dama, maza da mata, yara da manya, suka halarci masallatai domin yin sallar Idi bayan shafe kwanaki 29 ana gudanar da azumin watan Ramadana da ya yi bankwana sai kuma mai tsawon rai. Gidan TV na mujallar Matashiya TV, kamar yadda kuka sani, baya zama wajen zaƙulo muku abin da yake faruwa kuma lokacin da abin yake faruwa. Mun shiga wasu daga cikin masallatai na jihar Kano domin ganin yadda aka gudanar da sallar Idin. Mujallar Matashiya ta shiga babban masallacin Juma'a na Dangi, wanda a nan ne aka gudanar da sallar Idi bisa jagorancin limamin masallacin Malam Yahaya Tanko. Malam Yahaya Tanko ya yi huɗuba bayan idar da sallah kamar yadda aka sani, sannan ya yi magana akan amana da shugabanni za su riƙe a wannan lokaci, musamman ma waɗanda suke jiran za a rantsar da su a ƙarshen watan gobe mai kamawa na Mayu. Ya ce dole kana shugaba kai adalci akan waɗanda kake mulka, don kuwa hakan abin da kai abin tambaya ne a gurin Allah. Malam Yahaya ci gaba da cewa shi shugabanci idan an zaɓe ka ba wai ka je kai ta yin gine-gine ba ne shine adalci, a'a, inganta rayuwar mutane.
Al'amiru ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba, a nan ana nufin a ce chairman ko a ce gwamna ko a ce shugaban ƙasa. Shugaba mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi abin da aka danka masa kiwo. ‘Yan uwa, mu kula da kawunanmu, mu kiyaye shugabancin da Allah ya ɗora mana. Babu kaɗan a ciki, babu ƙanƙani a ciki. Amma me? Amma haƙiƙanin lamari, in aka ce ka zama gwamna ko ka zama shugaban ƙasa, to lamarin ka fi girma kuma ya fi haɗari. Kuma aikinmu shine mu ja hankalinsu. Ubangiji Allah ka shirye mu da mu da su gaba ɗaya.
Sannan malamin ya ƙarƙare huɗubarsa da ya amuru bil ma'arufi wa yanhauna 'anil munkari, wato umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, wanda malam ya ce wannan shine, kuma in dai al'umma ta daina yin hakan ta ci baya, wato ta taɓi. Ya ce don haka kada ka zama wanda baya umarni da a yi kyakkyawa kuma baka hani ga mummuna. Wasu daga cikin mutane mahalarta sallar Idin sun bayyana farin cikinsu.
To abinda za a ja iyaye yara da kar a ba su babur ko mota su yi ta ganganci a hanya, wannan zai kawo haɗari.
Kamar yadda kowa ya gudanar da azuminsa lafiya, to ya kamata kuma ya san me ya koyo daga cikin azumin.
To, shugabanni da aka rantsa yanzu dai gashi malam ya mana huɗu ba ai. Ya kamata su dubi Allah, su tsaya su koma ga Allah, mu kyautata musu zato, mu taya su addu'a, mu ke fatan alkhairi kuma.
Da Unguwa Uku da Na'ibawa.
Eh.
Da Hotoro.
Gidan su wane ne da wane ne za ka je?
Da gidan su Ahmad.
Za ka ci nama?
Eh, zan ci.
Eh, na yi sallah.
Raka'a nawa kai, malam?
Raka'a biyu.
To, da me da me kake so ka zama?
Ina so dai in zama kamar soja.
Eh.
Sai dai masana a kowane lokaci na bikin sallah sukan kira da a dinga kula da yara ƙanana domin kaucewa matsala. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana ƙwarin gwiwarta na tabbatar da bayar da tsaro a ranar da shugaban ƙasa Buhari zai miƙa mulki ga sabon shugaba Tinubu. Kamar yadda babban daraktan hukumar Mejo Janar Musa shi ne bayyana haka ga manema labarai a jiya Alhamis a babban birnin tarayyar Abuja. Ya ce a ranar 29 ga watan Mayu ɗin da zai kama, shugaba Buhari zai bayar da mulki ga sabon shugaba mai ci, a tabbatar za a ba da cikakken tsaro. Ya ci gaba da cewa ƙasa Najeriya tana cike da jami'an sanya ido daga ƙasar Amurka waɗanda za a gudanar da aiki tare. Sannan ya ce wasu mutane da suke ikirarin kafa sabuwar gwamnati a Najeriya, ba abin da zai yiwu in dai rundunar soja na nan. Kuma suna nan suna gudanar da aiki da jami'an 'yan sanda domin ganin komai ya tafi yadda yake a ranar 29 ga watan gobe. Masu kallon mu, kada a shafa, labaran ake kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu a adireshin mu na yanar gizo akan YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya. Kafin labaran ya ɗora, bari mu je mu karɓi wani saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To, barkanmu da dawa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da dakatarwar da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi wa babban baturen zaɓe na jihar Adamawa wato Hudu Ari. Cikin wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya ta bakin Wali Basi ya bayyana wa 'yan jaridu, ya ce kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin bincike akan Hudu Ari. Ya ci gaba da cewa za a binciki Ari sakamakon irin abubuwan da suka faru a ranar da aka gudanar da zaɓen cikin gurbi cike gurbi a makon da ya gabata. Za a yi binciken ne ta hannun babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba da kuma shugaban hukumar farin kaya da kuma shugaban hukumar tsaron fararen huluna. Jihar Adamawa jiha ce wadda aka kai rana ana gudanar da zaɓen har zuwa ranar bayyana sakamakon zaɓen. Wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da wani ɗalibi na makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Osun kuma ɗaya daga cikin babban ɗan jaridan nan na gidan rediyo na ƙasa wato Radio Najeriya a jihar Alhamis. Kamar yadda mahaifin ɗalibin mai suna Ogo ya bayyana cewa Ɗansa wanda yake da matsakaicin shekaru yana matakin karatun difloma. Sannan masu garkuwan sun yi garkuwa da ɗansa yayin da yake dawowa daga masaukinsa na Emene a jiya Alhamis. Sannan mahaifin, kamar yadda ya bayyana, ya ce masu garkuwan sun kirawo shi a waya da cewa su ne suka yi garkuwa da ɗansa. Sai dai ya ce sun bayyana masa cewa za su nemi kuɗin fansa, duk da ba su faɗi nawa suke buƙata ba. Sai dai a halin da ake ciki jami'ai suna ci gaba da bincike akan lamarin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta kori ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United daga gasar ƙaramin cin kofin zakarun nahiyar Turai a jiya Alhamis. A fafatawar da aka yi a jiya Alhamis, an yi nasara akan Man United da ci 3-0 a hannun Sevilla. A jiya dai an fafata wasan ne a ƙasar Sifaniya bayan da aka je Birtaniya wasan da aka yi can jaras, wato 2-2. Sai dai a jiya kuma an murƙushe Manchester har ci 3-0. An ci waɗannan ruwan ƙwallaye ne ta hannun 'yan wasan Sevilla Yusuf En-Nesyri da Luke Bade, sannan Yusuf En-Nesyri ya ƙara ta uku bayan Lucas ya ci ta satar gida wadda ba a bayar ba. Wannan ya zama shine kusan karo na uku Sevilla na fidda Manchester United daga gasar. Sai dai ita ma Manchester United ta fidda Barcelona da Real Betis a gasar, inda ita kuma Sevilla ta cire Manchester da kuma Sociedad. Sannan a tarihin gasar ƙaramin cin kofin zakaran nahiyar Turai, Sevilla ita ce ta zamo zakara wadda ta lashe sau shida, inda ita kuma Manchester ke da ƙwaya ɗaya. Masu kallon mu, a nan labaran na wannan rana ya zo ƙarshe. Mu kanmu mujallar Matashiya TV muna muku barka da sallah. A madadin wanda ya tiri-tiri domin kawo muku labaran, Ahmad Murtala Ibrahim ya haya bala bayyana karanto, nake cewa mu haɗu gobe da asuba domin kawo muku takaitattun labarai.